Labarin wata mace wadda ta sauka a filin jirgin JFK, wanda shine yake yawo a kafofin yaɗa labarai, shine abin da za mu yi duba a wannan lokaci. Kafofin yaɗa labarai a kafofin yaɗa sada zumunta, musamman ma TikTok, YouTube, Facebook, suna ta bayyana rahoto na wata mata wadda ta sauka a filin jirgi, wato na JFK a birnin Afirka, wato New York. Wannan labari ya zo daidai da lokacin da duniya take cike da ruɗani da kuma ban mamaki, inda aka bayyana cewa matar ta taso daga ƙasar Transa, wato wata ƙasa wadda samsam babu sunanta a duniya baki ɗaya, wato a taswirar duniya baki ɗaya babu wata ƙasa wadda ta daidai da wannan suna. Haka zalika matar tana ɗauke da nau'in wasu takardu na fasfo, wato wanda suke hannunta, inda aka bincika aka ga har ma da wasu kuɗaɗe da wasu takardu wanda samsam sun sha bamban da na duniyar mu. Kuma daga bisani aka sa ta a wasu ɗakuna, aka yi amfani da kyamarori domin a bi diddiginta. Sai dai bisa wasu, wato bayan wasu 'yan awanni, an diba an ga samsam matar ta yi ɓatan dabo, ba ta cikin ɗakin da aka bata domin ta huta. Wannan shine abin da ya ɗaure ma mutane kai, kuma ake ta bincike a kai. Shin mene gaskiya abu? Shine abin da za mu diba a cikin wannan bidiyon domin warware ma mutane zare da abawa. Kamar yadda kafofin yaɗa labarai suke bayyanawa dai, ita matar ta fito ne daga ƙasar, wato daga ƙasar Tokyo, wato wata ƙasa ta yankin Asiya, inda ta yi ɓatan dabo, jirgi ya soke ta a filin jirgi na JFK a ƙasar America, wato New York. Wannan shine abin da ake bayyanawa a kafofin yaɗa labarai. Za mu diba bisa wasu abubuwa guda biyu zuwa uku domin mu gane gaskiya. Da farko dai, ita matar an ce ta fito ne daga ƙasar Tokyo. To daga ƙasar Tokyo kin ina, daga ina ta samo jirgin da ta hau har ta zo ƙasar Tokyo ɗin? Daga bisani kuma take so ta koma ƙasar ta Teranza, sai kuma ta hayo jirgin ta sauke ta ƙasar America, kuma ta sauka a babban birnin ƙasar, wato New York, inda aka bayyana cewa jami'an tsaro na ƙasar America, wato na hilin jirgi na JFK, su ne suka same ta, inda aka yi bincike aka gano cewa samsam wannan matar wata mata ce wadda samsam ba ta cikin irin ƙabilu ko kuma irin halittu na duniyar mu, musamman ma a yankin bil'adama. Daga bisani kuma ita kanta ƙasar da ta ambata da irin fasfo ɗinta ya sha bamban da irin takardu namu na ƙasashenmu. Wannan shine abin da ya ɗore ma mutane kai. Da farko dai, ita yadda aka bayyana, samsam wannan matan labarin ba shi da asali bare tushe, kamar yadda kafofin yaɗa labarai ko wata sanarwa da ta fito daga jami'an tsaro ko kuma kafofin yaɗa labarai na JFK. Babu wata sanarwa wadda ta yi kamanceceniya da wannan labarin, har ma za a iya cewa labaran an shirya shi ne domin cakuɗa hazo a kafofin yaɗa labarai. Wannan ba sabon abu ba ne ba. Idan muka diba a zamanin da muke ciki, akwai abubuwa da dama makamantan wannan wanda suke faruwa, wanda suka yi kamanceceniya da wannan labarin, wanda samsam irin wannan abu ana shirya shi, ana zamnawa tsaf a shirya su ne domin a yamutsa hazo a kafofin yaɗa labarai ko kuma a ja hankalin al'umma ta hanyar samun views, likes da wasu abubuwa kamar wannan. Za a iya cewa wannan labarin ya yi kamanceceniya da labaran da aka dinga bayyanawa a 'yan watannin da suka gabata na kan cewa wata mace mai wasa da kifaye, wato manyan kifaye irin wanda aka ci ya haɗe ta, har ma aka tsara wani guntun bidiyo inda ake bayyana cewa gashi nan lokacin da take da wasa da wannan kifayen sun haɗiye ta. Akwai bayanai daban-daban makamantan wannan wanda suke nuni da cewa zamani na yanzu ya canza, kuma akwai labarai wanda ake iya zaunawa a ƙirƙire su kuma a tsara su su daidai da yanda zamanin da muke ciki. Sai dai bisa gaskiya wannan abubuwa ba gaskiya ba ne ba. Ana amfani da hanyar wato intelligence AI, wato wannan wato AI, wato sa ƙirƙirar basira wadda take iya samar da duka abin da ake buƙata ta hanyar rubutu, kuma ba kowa zai iya fahimtar menene bambancin wannan da na zahiri ba. Wannan shine a taƙaice abin da za mu iya bayyanawa domin hujjoji da muka yi bincike ko kuma domin hujjojin da muka ci karo da su kan cewa babu wata sanarwa daga jami'an tsaro na ƙasa ko kuma mallakin filin jirgi na JFK na ƙasar ta America ba su bayyana wannan labari ba tun a kwanakin da suka gabata, inda kuma rahoton daga ranar jiya Juma'a 10 ga wata zuwa yau 11 ga wannan watan shine labarin da ya fi ɗaukar hazo ko ya fiya masa hazo a kafofin yaɗa labarai. Saboda haka wannan labarin ƙamzon kurege ne, an shirya shi ne shiryayya domin a bayyana ko kuma domin a yi amfani da wata dama wajen bayyana wata manufa ko kuma wajen cakuɗa hazo da rikita al'umma. Kawai shine dalilin da ya sanya ka ƙirƙiri wannan labarin. Ba za mu ce muku ba wannan labarin gaskiya ne ba domin ku ji daɗi ko kuma ku yi followers ɗinmu ko kuma mu bayyana muku cewa wannan abu gaskiya ne saboda mu ci wata manufa. Burin mu shine mu ganar da ku gaskiya ta yanda za ku fahimci menene gaskiyar abu. Kuma muna fata wannan ƙarin bayanin da muka yi zai gamsar ko zai fitar da al'ummar mu daga cikin duhu, musamman ma wanda ba su fahimci irin ƙirƙirar basira ta AI ba. Zamani ya canza, saboda haka mu kula mu taka tsantsan.